Godiyata ta tabbata ga Allah wadda yake shine na farko kafin kowa ba da farko ba, na ƙarshe bayan ƙarewar komai ba da ƙarewa ba, kuma ɓoyayye ba don baya nan ba, sai don ma ba ma iya riskarsa. Masanin komai da kowa. Tsira da aminci su tabbata ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shugaban halitta, jagoran masu tarbiyya har izuwa naɗe duniya. Na lura cewa idan zaman mutane ya yi kyau ya yi daɗi a tsakaninsu da junansu, to babu shakka za a tarar mutanen nan hankali ya ishe su, haka zalika suna da halayya na gari. Haka kuma idan zamansu ya ɓaci, to babu shakka halayyarsu sun gurɓata. To mu kula da kyau, kula da tsara yadda ya kamata mutane su zauna lafiya wajen halayyarsu da wajen ɗabi'a da tarbiyya, shi ake kira tarbiyya. Birnin Gayu, littafi na ɗaya. Birnin Gayu littafi ne wadda yake yi wa mutane hannunka mai sanda a cikin al'amuran da suke gudanarwa na yau da kullum, cikin nuni da nishaɗantarwa da faɗakarwa, don haka sai mu yi hattara. A ƙarshe ina mai miƙa godiyata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Ina kuma ƙara miƙa godiyata ga iyayena bisa tarbiyya da kulawa da na samu daga gare ku. Domin karance-karancen da nake yi wadda ake saurara wani ɓangare ne na sakamakon aikin ku iyayena. Allah ya fi ni yabawa da yarda da kuma irin kulawa da kuka yi mini. Allah ya saka muku da mafificin sakamako duniya da lahira. Haka zalika gaisuwa da ban girma ga mai gidana Oga Auwal Bali. Allah ya tabbatar da digadiganmu cikin aljanna. Masoya masu sauraro, littattafan da ɗan Hamza ke karantowa, Allah ya yi wa zuri'ar al'ummar Annabi albarka. Amin summa amin. Farko daga cikin littafin Birnin Gayu. Labarin nan ƙirƙirarre ne, haka zalika kuma ƙirƙira tun ma ba na labari na zube ba. Ƙirƙira wani abu ce da take ƙulluwa da zarurruka masu kishiyantar junansu ta fuskar halayya da ɗabi'u waɗanda suka sha bamban daga wannan mutum zuwa wancan mutum, daga wannan gida zuwa wancan gida, daga wannan gari zuwa wancan gari, daga wannan ƙabila zuwa wancan ƙabila, daga wannan al'umma zuwa wancan al'umma. Don haka duk wanda ya ga wani hali a cikin wannan labari ya yi kamanceceniya da nashi ko nata, to arashi ne kawai aka samu. Kamar yadda na cikin labarin nan ba zai ce wani mutum da yake wajen labarin nan ya ɗauki halinsa ba, to haka zalika shi ma wanda yake wajen labarin nan kada ya ce an aikata halinsa ne a ciki. Idan kuma an samu kamanceceniya, to arashi ne kawai aka samu, sai dai mu ce Allah ya kyauta. Haka kuma kamar yadda kowane ɗan adam yake tauyayye ba cikakke ba, zai iya yin daidai, haka zalika kuma zai iya yin kuskure. Allah ne kaɗai yake ɓanta da siffar cika, wanda baya kuskure. Don haka labarin nan ma zai iya yin daidai da ra'ayinka da ra'ayinki, ko kuma in ce da ra'ayin ku masu sauraro, kuma zai iya zama akasin haka. Idan aka samu ɗayan biyun nan daga cikin waɗannan, to ba fa daga makarancin ko kuma marubuciyar ba ne, a'a, daga waɗanda abin ya shafa ne a cikin labarin. Idan an tashi suka, wadda abin ya shafa shi za a soka, ba wadda ya karanta labarin ko marubuciyar ba. Don haka ‘yan uwa mu kiyaye. Mu garzaya zuwa cikin labarin namu mai taken Birnin Gayu domin jin yadda za ta kasance. Fatan alkhairi ga dukkan masoyana na kusa da na nesa. Ina muka godiya da fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniyan nan, ina gaishe ku. To shi kenan, Birnin Gayu, littafi na ɗaya. Tunƙwal, tunƙwal. Wannan sautin daka ne da ke tashi daga cikin kewayayyen wannan gida wadda aka yi masa danga da itacen darbejiya. Tafiya take cikin nutsuwa, ɗauke da littattafan karatunta a hannunta, ta nufo gidansu wadda ga dukkan alamu yunwa da gajiya yana tare da ita.
Da sauri ta shige gidan tare da yin sallama, cikin nutsuwa take komai nata. Assalamu alaikum. Abin da ta gani ne yasa ta yi sororo kamar wacce aka zare wa rai. Inna mai fura ce ta fara kokowar kife wani ƙaton turmi wadda ga dukkan alamu ita ma gadon shi ta yi wurin kakanninta. A kiyasi ma za mu iya cewa turmin nan ya bata shekaru. Inna mai fura, kamar yadda mutane suke kiranta, ta juyo. Au, Dida, an taso ku ne? Eh, mun taso wallahi. Inna ta yatsa na fuska tare da kau da kai gefe. Wallahi ni ban ga amfanin wannan zuwa makarantar taki ba. Yanzu da a gida kike da mun yi surfen geron nan ya fi kwano 3. Kin ga gidan su Talle sun kawo nasu, ƙarshe mayarwa na sa aka yi don aikin ya min yawa. Maza ki shigo ki cire kayanki ki zo ki ƙarisa min surfen nan. Gafaran ku dai, aka yi sallama daga waje. Inna mai fura ce ta amsa sallamar. Allah ya mana. Wa nake ji kamar muryar ta bawa? Ni ce dai wallahi a cikin ranar nan. To shigo mana, ga taburma nan ki zauna, in ji inna. Kan wata busasshiyar taburmar kaba suka zauna. Bayan sun gama gaisawa ne ta bawa ta dube ta cikin siga irin na matan da suka zo musu da labarin gulma, labarin ma irin an zo sanar mata da labarin mijinta zai ƙaro aure. In ta ce, wata magana na zo miki da ita idan har za ki amince. Kin san dai wannan jikar taki duka 'yan matan garin nan babu sa'arta. Yanzu gashi shekaranta 18 har yau kuma babu manemi. To menene zai hana ba za ki bani ita tafi da ita birni ba? Kin san dai lalurar ki tare da sauran 'yan uwanta wadda ya fi damun ki, wadda ya sanadiyar suka rasa rayukansu. Don haka kin san har ta gama girmanta ta manyanta ba za ta samu mashinshini a ƙauyen nan ba. Bokon da ta ɓata yi tana yini tana wahalan shi take yini a kai lokaci guda tana zuwa tsawon shekaru. Menene yake ƙara muku banda wahala daga ke har ita? Yanzu kalle ki, ai ya kamata a ce kin huta, amma kullum cikin wahalar surfe da sai da hura kike, sai fa ki bari. Ko da ta yi aure ko ba ta yi miki wani amfani ba, ai za ta yi wani abu, kuma in ta dace da samun miji ai maganin matsalar ta ya zo har da taki. Wannan karon idan kin amince akwai moriya da ƙaruwa sosai, domin kuwa gidan da zan kai ta aiki a birni gida ne ba na wasa ba. Mai aiki ma a gidan ɗan gata ne, kaya masu tsada da ci da sha mai kyau suke samu, ga albashi mai tsoka. Inna ta yi jim tana sauraron ta tana tunanin to ko dai a wannan karon ta amince da tayin ta bawa ne. To amma fa ta san halin Dida, miskilar gaske ce, akwai wuyar sha'ani da ita. Anya kuwa za ta amince da wannan? In ta kalli ta bawa ta ce, to ki bani lokaci, ban ita taki ba, kin san Dida halinta sai ita, don haka ai ba ta fi ƙarfinki ba ko? Sai dai in ke ce baki so ba. Ni fa taimakon ki nake son yi, domin kuwa birnin gayu zan kai ta aiki. Inna ta zaro ido jiki na rawa ta ce, me kika ce? Birnin gayu fa kika ce? Ta bawa ta gyaɗa kai ta ce, ƙwarai ko birnin gayu zan kai ta aiki. Kin san ko ɗan ƙaramin yaro ne da ke cikin ƙauyen nan ya san sunan birnin gayu, birnin hayi. Suna ne na gado, suna ne tun na kaka da kakanni. Kin san irin kuɗin da suke da shi ba na wasa ba, masu kuɗi ne ba kaɗan kaɗan ba, ba na yanzu ba. Masu kuɗi ne tun zamanin da, tun zamanin da za a iya ƙirga masu kuɗi nawa ne a cikin ƙasar nan. Tuni inna ta susuce ta miƙe jiki na rawa ta ce, a'a gaskiya kan na yarda kina son mu da arziki. Wai wai wai, ai dole kuwa Dida ko tana so ko ba ta so ta wuce birni. Can kuma ta yi ƙasa da murya cikin sanyin jiki ta ce, to amma ta bawa ba ki gani lalurar Dida zai iya shiga tsakaninta da wannan dama da muka samu? Ki nazari mana Dida. Wayyo Allah, ki nazari ta bawa. Ta bawa ta miƙe ta ce, karfa ki damu, lura ce wadda take a ƙauye aka santa, kuma ya riga ya shafi aure ne, amma ai lafiya ake yi, lafiya ita take, ba wai ana bin mai kallon ta ba, tunda dai da wani lalura. In kina son zuwan ta birni to dole ne laluranta ya zamo sirri, tunda dai a nan ƙauyen ne kaɗai aka sani, don haka maganar ƙauye a barta a ƙauye.
Yanzu dai babbar matsalar dai Dida ta amince ba zan yarda ba, suka ji muryar Dida ta ratsa kunnuwarsu. Cikin kakkausar murya cewar ba zan yarda ba. Tsaye take a ƙofar ɗaki ta riƙe ƙugu tana duban su. Sanin kanki ne ta bawa, babu inda zani, ko ke da zaki zo kina yi ma inna wannan mugun ƙullin banza. Babu inda zani, ko da kuwa inna za ta yi kuli-kuli da ni, to ba za ni je aiki a gidan wasu ba. Ko da kuwa zan tafi tsirara saboda talauci, to ba zan je aiki a gidan wasu ba. Allah ya rufa min asiri. In ban da son zuciya da son duniya, me kika nema kika rasa? Me na nema a mahaifata na rasa da har zan tashi na tafi wata uwa duniya wai birnin gayu neman kuɗi? Ina ƴa mace. To mara kunya. Inna mai hura ne ta faɗi haka cikin hasala da zancenta. Dida ta ɓata fuska tare da cewar ko ma fa me zaki ce don hakan, to yau sai dai ki ce ba zan tafi ba, ba mai canza min ra'ayina. Ke kuma ta bawa jiki, tashi ki tattara ki bar mana gida, munafukar banza. Kar kuma ki kuskura ki ƙara zuwa mana gida in kin san ba arziki zai kawo ki ba, in ba haka baranki zai ɓaci. Kuma na duk maitarki sai na ci miki mutunci, ba za ki iya nasaran kai ni birni ba. Idan kika yi wasa kuwa za ki sha mamaki, ba mai shiga tsakanina da karatuna. Tana faɗan haka cike da tsiwa da ɗaga murya. Tuni ta bawa ta harzuka, haushi ya cika ta, tace to magani ai gani nan daga yin abin arziki, yarinya karama da ke zaki tsaya kina mini rashin kunya. Nan ta fita cikin fushi, ita ma tana mita. Inna ta bi ta tana bata haƙuri, amma ina ko sauraren ta bata yi ba. Nan ta juya kawai ta hauri da faɗa da masifa da zagi cikin zuciyarta ko cewa ta sai dai fa ki rayu ki mutu da karatun. Me karatun zai tsinana miki? Ban ga uwar da kike ɗaukowa a makarantar ba. Ki ci uban tafiyar kafa ki je ki tsugunna a gindin bishiya, ga kashi ga kishi ga yunwa kai. Duk inda kika wuce a garin nan sai an zage ki ana tseguminki. Katuwar budurwa da ke babu mijin aure, sakamakon hakan ki zauna a gida ki rufa wa kanki asiri, amma ina gara dai ki ta fita kina tona wa kanki asiri a hanya. Ni fa baki min amfanin komai ba, ke baki yi wa kanki ba, ni baki yi min ba. To ni fa na gaji, na gaji da yi miki wahala. Duk ranar da bukatun ki ya taso miki, to sai dai in ya kashe ki ki huta, ba ruwana. Bakin cikin ki da hasadan ki da shi kike kwana kike tashi, don kin zame mini lalura. Ko ubanki da ƙasa ta rufe idanun shi ya zame mini ne kamar dole don na haifi uwarki. Bakin cikin yayunki ne ya kashe ta, ke kuma ana a nan naki ne zai ƙarisa ni, to baki isa ba. Dida ta kalle ta cikin ƙunar zuciya da tsantsar bakin ciki da ɓacin rai ta ce wadda idan ta ya kaɗa ya jawo. Murmushin takaici ta yi ta ce kaka kenan, maganar jama'ar ƙauyen nan fa ba komai ba ne akan wadda kike yi mini kullum. Idan har kin ga na zame miki lalura, kina da damar da zaki kore ni daga gidanki. Sai dai ki sani gorinki da baƙaƙen maganganun da kike yi mini su suke jefa ni cikin wani irin yanayi. Haka zalika kuma ba za su sa in karaya ko kuma in fasa ba abinda na yi ya ko kuma in tattara in tafi aikatau ba, ba zai sa ba. Tana gama faɗar haka ta juya ta fice ta bar mata gidan, ta nufi can gindin kaba ta zauna akan wani dutse tana kukan baƙin ciki. Wannan ƙarƙashin gada da ta je ta zauna shine ya zame mata tamkar cinyar mahaifiyarta da take kwanciya ta yi kuka. A duk lokacin da ta tsinci kanta cikin baƙin ciki, cikin damuwa ko kuma wani tashin hankali ko tsananin rayuwa, to wannan ƙasar gadon shine dai ƙarƙashin gadon za ta samu nutsuwa. Kukanta take yi sosai, kukanta ta yi a wannan ranar ma gami da tausayawa kanta da kuma tausayawa ƙaddararta da lalurar da ta tsinci kanta a ciki. To wannan farko kenan daga cikin littafin Birnin Gayu, littafi na ɗaya, wadda ya samu rubutowa daga Sa'adatu Waziri Gombe. Ni ko mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe na karanto muku shi saboda nishaɗantarwa, faɗakarwa, ilmantarwa.
Wa'azantarwa da dai sauransu. Mu je zuwa cikin littafin Sa'adatu Waziri Gombe mai taken Birnin Gayu. To shikenan, farko. Nana Khadija ‘yar asalin ƙauyen Hayin Hago ce, Hago, wadda ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa da take cikin Kanon Dabo. Ƙauye ne da suka shahara da sana'ar zuma. Mutanen garin kuma ba ɓoyayyun mutane ba ne in dai aka yi magana akan harkar zuma. Sun shahara sosai wurin noman tumatir da albasa. Gari ne wanda ya haɗa Hausa Fulani. Haka zalika auratayya kan shiga tsakanin su. Khadija ta fito ne daga Hausa Fulani, mahaifinta Bahaushe ne, yayin da mahaifiyarta kuma Bafulatana ce. Duk da dai a ƙaramin ƙauye suke, suna rayuwarsu cikin jin daɗi daidai gwargwado. Suna da tsangayu na karatun Alƙur'ani sosai da sosai, yayin da suke da makarantar boko. Makarantar boko sai an yi tafiyan kusan kilomita 3 kafin a samu a kai makarantar. Suna da firamare ɗaya jal saboda ƙarancin ɗalibai da kuma su kansu malaman ɗin. Haka zalika ita ma secondary school ɗin a kusa da ƙauyen Kashirmo take. Suna karatun boko daidai gwargwado, sai dai kuma da alama mutanen ƙauyen ɗin boko bai dame su ba, musamman ma saboda waɗansu abubuwa. Dalilan ko na farko shine ga nisan tsiya kafin a kai ga makarantar, wani lokaci ga rashin malamai da rashin fahimta. Don haka da yawa aka watsar da karatun ɗin. Mahaifin Khadija ba shi da sana'ar da ta wuce ta zuma, sai da zuma. Mahaifiyarta kuwa sai da nono ta yi, yayin da kakarta take sana'ar fura. Sannan kuma mahaifin Khadija Malam Audu, mahaifiyarta kuwa Halima, suna kiranta da Inna Hali. Inna Hali. Su uku rak Malam Audu ya haifa, dukkansu mata ne. Jamila ita ce babba marigayiya, sai kuma Khadija wacce suke kiranta da Dija. Sunan Dida kuwa ya samo asali ne daga wurin kakarta Inna Mai Fura. Lokacin da aka yaye ta, ta kama hannunta inda ta yaye ta. In tana kukan shagwaɓa kuwa irin na 'yan yayan nan kuwa, sai ta yi ta mata waƙa: "Dije Dije na Dida, 'yar gidan Inna Mai Fura." Waƙa take mata sosai, da haka sunan nan ya bi ta duk ƙauyen nan. Sunan Dije ya ɓata, sai dai Dida. Kusan girma da wayon Dida dai ta yi shi ne a hannun kakarta wacce ta haifi mahaifiyarta. Kasancewar Inna Mai Fura ita kaɗai ce a gidanta, mijinta ya jima da rasuwa, tsofaffin da suke tare da ita duk sun rasu, ‘yan uwa ko kowa ya kama gabansa, don haka Dida take ɗebe mata kewa. Haka zalika kuma ƙauna da shaƙuwa ya shiga tsakaninsu sosai, duk da kakanta ce. Inna Mai Fura ba ta taɓa yi mata goyon kaka ba. Haka zalika ta ɗauke ta ne tamkar ‘yarta, tana ƙoƙarin sanya ta a hanya da ba ta tarbiyya daidai gwargwadon tunaninta da abin da ta sani. Iyayen Dida suna rayuwa ne cikin kwanciyar hankali, yayin da Dida, Jamila da Mariya ba su damu da karatun zamani ba, don haka iyayensu ma ba su matsa musu akan sai sun yi ƙoƙarin zuwa ba, amma na Islamiyya dai suna yi. Su ma a kwana a tashi sun watsar da shi. Matsalar su ta faro ne a lokacin da aka yi auren Jamila, yayar Dida. An kai ta gidan mijinta, washe gari ta tashi da wani irin ciwon mara da kuma wani irin ciwo mara kyan gani. Jikinta ne ya dawo tamkar wacce ta yi shekaru tana jinya. Mijin bai ɓata lokaci ba ya dawo da ita gida ta dinga jinya. Duk wani abin da suka mallaka sai da ya ƙare akan jinyanta. Masu magani kuwa ko ba a ƙauyen nan ba sai da aka je aka nemo su, amma babu nasara. Kowa da irin abin da yake faɗa, wasu su ce asiri ne, wasu su ce aljanu ne, amma babu wanda ya zo da maganin ɗin. Don haka har kwanan Jamila ya ƙare ta bar duniya ta koma ga mahaliccinta. Haka abin ya ci gaba da faruwa inda ya tafi. Abin da ya faru da Jamila dai shi ya faru da Mariya, ciwon ma iri ɗaya ya zo musu. Daga nan ne aka tamfi gidan su Dida da cewa aljanu sun auri jinin gidan ɗin, wasu kuma suka ce aljani ne ya auri uwarsu, ba 'ya'yan mutum ba ne yaranta. Wasu kuma cewa suka yi asiri aka yi wa babansu, wani saurayi da aka kasa a gurin neman auren mahaifiyarsu shi ya musu asiri. Abinka da ƙauye, ƙauyen nan ya soma magana, inda magana ya yi yamuɗiɗi. Akwai ƙarancin ilimi da wayewa a tare da su, don haka maganganun nan duk inda suka je sai yaɗa ta ake ana gwadawa. An yi gwaji, an yi abubuwa da dama, an gwada na asibiti ba su yarda da shi ba. Abubuwa da ya ga suna asalin garin ɗin ma.
Sun ɗauki tsawon shekaru da lokaci mai tsawo babu likita, babu wani waye. Haka sun fi ba da gaskiya ne ga maganin gida akan na asibiti. Wannan camfi da suka yi wa gidan su Dida ya kuntata rayuwar Malam Audu da zuri'arsa. Duk jama'ar gari suka yanke hulɗa da shi, sana'ar zumarsa ta ja baya. A kwana a tashi rashin tawakkali ya sa ya gaji kuma ya yarda da maganganun jama'ar gari cewa aljani ya auri matarsa ko saurayinta ne ya mata ya musu asiri. Don haka bai ɓata lokaci ba ya sake ta, ya ce ta tattara kayanta ta bar mishi gidansa. Haka zalika Dida ma ya yafe mata ita, baya son ko ganin fuskar ta balle kuma ta shafa masa cutarta. Ta manta tana da uba, shi kuma zai ɗauka ba mai bai ma taɓa haihuwa ba, bai da wata ‘ya mai suna Khadija. Haka zalika Inna Hali ta tattara ta koma gidanta. Koma gidan Inna Mai Fura ta ci gaba da kukanta, ta labarta mata yadda aka yi. Inna Mai Fura ta ba ta haƙuri game da kalamai masu kwantar da hankali a matsayinta na uwanta, inda ta shige kuncin rayuwa da ɓacin rai ganin ‘yarta a wannan hali ne, ga kuma saki ga wulaƙancin da ya biyo baya abin da ya mata bata so haka ba. Sai da Inna Hali ta shiga ta fita ta yi tashin hankali tukunna, sannan ta samu nutsuwa saboda mace ce mai rauni, yayin da Inna Mai Fura ta yi ƙarfin hali. To shi kenan. Dida na da shekara 7 ta rabu da mahaifinta. Suna gari ɗaya kuma guri ɗaya, amma baya son ganin ta. Daga ƙarshe ma aurensa ya ci gaba da rayuwar shi da sabuwar matarsa. Wannan baƙin ciki ne yawa Inna Hali yawa, ta kwanta ciwo. Haka Dida ta ga mahaifiyarta a cikin wannan ciwo da wahala, tana tausaya mata har ta kwanta, har kwananta ya ƙare, ta bar ta a hannun Inna Mai Fura. Lokaci guda Dida ta zamo marainiya, ba uwa ba yayye, duk da dai kuwa tana da uba a wurinta, ɗan uwan babu ne shi ɗin. Rayuwarta ta dawo daga ita sai kakarta kaɗai. Dida dai ta taso yarinya ce wadda ta kasance shiru-shiru, ba ta da magana kwata-kwata. In har ta buɗi baki to ya zamo dole abu za ta tambaya ko kuma wani abu aka faɗa wadda bata gane ba ko mai muhimmanci. Wannan abu ne ya fi ya ta taruwa a gidansu, inda ya saka ta tunani da tambayoyi da yawa a ƙwaƙwalwar kanta wadda ba ta da amsoshinsu. Da alama idonta ma da zuciyarta tare da ƙwaƙwalwarta suna faɗawa tunani domin nemo mata amsar a kowane lokaci. Wannan al'amari ne ya dasa babbar ayar tambaya a ƙwaƙwalwarta ba kaɗan ba. Haka zalika Inna Mai Fura ma za ta saka ta a gaba ne ta yi mata shiru, wani lokaci kuma ta yi mata waƙa, wani lokacin kuma ta yi mata zoliya, wani lokacin tatsuniya. Amma Dida bata taɓa tanka mata ba, sai dai in ta gaji daga ƙarshe ta fashe da kuka. Hakan ne yasa ya tsoro ya ɗarsu a zuciyar Inna Mai Fura, ta fara tunani cewar karfa ciwo ne ya kama Dida. Tana tsoron rasa ta domin ita kaɗai ta mallaka duk duniyan nan. Sannu a hankali tana tunanin in ita ma ta mutu ta bar ta to ya kenan, ko kuma in ita ta mutu ta bar Dida ya rayuwar Dida za ta kasance? Ba ta da kowa da komai. Inna Mai Fura ba ta gaza mata ba, ba ta karaya ba, ta ci gaba da roƙon Allah a iya iliminta da take da shi da kuma karɓo wa da rubutu na addu'o'i a wurin malaman ƙauyen nan da duk abubuwan da suke abubuwa. A halin yanzu komai ya zo da sauƙi dai, an samu canji tare da Dida. Wani yammaci Dida ta fita ƙarƙashin gadon nan kamar yadda ta saba a kullum, saboda ba komai take yi a ko'ina ina ba. Haka zalika ba wani wuri ba ne take zuwa, ba makarantar boko babu na allo. Wani lokacin takan taya Inna aiki ko surfe. Ta shige gida ranta a ɓace. Inna ta yi tambayar duniyan nan, amma Dida ta ƙi kula ta sam sam sam, har ta gaji ta haƙura ta ci gaba da harkar gabanta. Tana faɗi tana haɗa furarta, sai kawai ji ta yi Dida ta jefo mata tambaya: "Inna, me yasa jikina ya zamo haka?" Inna ta ɗago da sauri ta jawo Dida, ta kalli wurin da ta nuna mata, ta ɗaga cikinta zuwa cinyoyinta, gabanta ne mummunan faɗuwa, ta ruɗe ba kaɗan ba. "Dida, me haka nake gani a jikinki? Tun yaushe ya fara?" A jere ta yi mata tambayoyin nan. A rikice Dida ta ce, "Na cikina ya jima, yanzu haka kuma har cinyata yana bin ƙafafuwana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Abinda Inna Mai Fura take faɗi kenan, hankalinta a tashe, yayin da Dida ta ƙura mata ido tana faɗin, "Inna, menene?" Inna dariyar yaƙe kawai ta, "Babu komai, kar ki damu, gobe zan kai ki wurin mai magani." A wannan dare Inna bata rintsa ba, domin ita kanta bata taɓa ganin irin wannan abin ba. Allah kaɗai ya yi hakan tunda Allah halicce ta.
Da safe kuwa suna isa gun mai magani, ya yi dube-dubensa, shi ma dai abin da ya zo masa a sabo ne, amma duk da hakan ya bata magani, ya ce ta gwada ta gani ko za a dace. A hanyar su ta dawowa, Dida ta kalli Inna, ta ga hankalinta a tashe, ta ce, "Inna, ki kai ni asibiti mana." Inna ta kalle ta ta ce, "Dida, asibiti sai birni, kuma wannan ciwo ba na asibiti ba ne." Dida ta yi shiru, bata ce komai ba. Suna dawowa gida, Inna tana magani, amma dai ina abin ƙara ma yaɗuwa yake a jikinta. Dida ta yi shiru, bata ƙara cewa komai ba. Sun dawo gida, Inna ta ci gaba da magani, amma ina abu sai ƙaruwa yake. Ta shiga tashin hankali sosai, babu yadda ta iya, abin da ya fi da abin da ya fi ƙarfinta. Ganin ba ta da maganin abin ne yasa ta soma tunani hanyar da za ta bi don ɓoye jikin Dida kafin mutanen ƙauyen nan su ankara da abin da ke damunta. Don haka kawai ta yi dabarar ɗinka mata riguna masu dogayen hannu da tsayi, wadda idan har ta sa yakan rufe mata har ƙafanta. Haka zalika rigunan ma suna da kwala wadda ke rufe mata har wuyanta. Abin da ya wasa gaske, sai da ta kai wannan abin ya bi dukkanin jikinta, ya gewaye ba kaɗan kaɗan ba, ya zama na fuskanta ne kaɗai ya tsira. Wannan kalar kayan ɗin ne suka zame wa Dida kayan sawanta. A kwana a tashi har Dida da kakarta suka saba da laruranta wadda ya bi jikinta. Dida tana da shekara 9 ta matsa wa Inna Mai Fura akan cewa ta saka ta a makarantar boko. Yara kuwa tsiraru take gani a garin suna zuwa boko, hakan ne yake ba ta sha'awa, inda ta sa wa ranta son karatu. Inna kuwa ta ce san ba ta son bokon nan da za ta saka ta ne, in dai ba tana so ta fallasa wa kanta ba ne laluran da take ciki na makaranta. Nan fa Dida ta dage da kukanta na yau, na rana daban, na safe daban, na dare daban, hakan koyaushe, har ma da rashin lafiya. Dole Inna Mai Fura ba dan taso ba ta amince ta sa ta a makaranta. Ranar kasuwan Dawakin Tofa, inda ta fito ita da Dida da ƙafa tare da 'ya'yan maƙwabta da suka tafi, ta saya musu irin kayan nan ne na gwanjo da dai sauransu. Abubuwa da dama dai duka ta haɗo mata da kaya marasa nauyi. Dida kuwa kayan da ta saka nan ne sai ta zama wani irin yanayi tamkar biri da wandon nan, haka ta fito sukuf. Tana komai nata, duk abubuwan da take yi. Inna Mai Fura ta yi wa Dida ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen sata a makaranta da ɗaukan nauyinta da komai da ɗawainiya. Ba ta gajiya. Haka zalika ɗinkin yunifom ɗinta ma da littattafai, wani lokaci ta raka ta, wani lokaci ta je ita ɗaya. Har ta saba ƙwarai, karatu na ɗebe mata kewa, ga naci da jajircewa akan ita sai ta koya. Tana ƙoƙari da fahimtar karatun nan ne wadda yasa take ganewa. Mutanen ƙauyen nan sun yi mata ta akan makarantar Dida. Inna Mai Fura ta tsaya tsayin daka ne domin ƙwato wa ‘yarta ‘yanci, kasancewar mace ce mai baki ɗaya, bata cika wani abu ba. Haka zalika gefe guda mace ce mai shegen faɗan tsiya, dole suka ƙyale ta har suka samu suka saba da ganin Dida a haka. Tun shigarta da take yi na kayan da take sakawa na ba su mamaki, suna tsegumi, har suka gaji suka daina, domin Inna bata baiwa kowa damar yi musu shishigi ba. Kowa tana ba shi amsa daidai da maganar da ya yi mata ne. Komai tsayin, komai tsananin sanyin da ake ko zafi, duk shigar Dida kenan ba ta canzawa, iyaka dai lokacin zafi za ta saka marasa nauyi. Haka abin ya kasance, lokacin sanyi kuma ta sa masu kauri. Haka ta ci gaba da tafiya har tsufa ya kama Inna Mai Fura, wadda tana tara asusunta domin tafiya ranar kasuwa ta siyo musu wasu irin abin buƙata. Abin da ke baiwa Inna Mai Fura mamaki shine wannan abin bai taɓa yi wa Dida ciwo ko wani ƙaiƙayi ba, iyaka dai ya fito ne ya yi zaman daram a jikinta ba tare da wani damuwa ba. Wannan shine abin da ke damunta, tana kuma addu'ar Allah ya musu maganin abin. To a gefe guda kuwa ta ba wa ƙawace kuma aminiya ga mahaifiyar Dida kafin ta rasu duk abin da suke faruwa a rayuwar gidansu Dida, babu abin da bata sani ba. Da auren da ya mutu ta yi nasarar fita daga ƙauyen, inda ta samu ta shiga garin Dawakin Tofa. Daga nan ne ta samu aikatau bayan aurenta ya mutu a cikin garin Kano, gidan wani Alhaji. Ta koma can tana musu girki da shara. Ta ci gaba da musu aiki, domin ko duk mai son aiki ita kan shiga ƙauye ta samo musu masu aiki, akan biya ta wani abin. Don haka ta shahara ba kaɗan ba, har samo fili ta samun fili ta gina ɗaki biyu da kicin da kuma bayi. Ta jima tana nacin ɗaukar Dida, amma Inna Mai Fura ta ƙi ko da wasa. Har Dida ta girma, ta bawa bata taɓa gajiya da yawa Inna Mai Fura maganar ɗaukar ta ta hanyar kwaɗaita mata yadda rayuwar birni take ba, da yadda Dida za ta samu canjin rayuwa da canjin wuri. Har ma dai ta ce mata idan tana so sai su taho tare da ita, ita in ma ba ta son rabuwa da ita ne.
A nan fa Inna Mai Fura ta fara yarda da maganan Tabawa, har ma ta faɗa mata lalurar Dida. Nan fa kuwa Tabawa ta nuna mata ai tun da abin ba haka ba ne, tun da dai ai ba wai kwanciya ciwon ta ba, lafiyar ta laushi kenan. A wannan lokaci Dida ne tana aji biyu na gaba da firamare, yayin da Dida ta je duk batun nan na zuwan ta aikata ta ki ta nuna musu ba za ta je ba. Babu yadda ba su da ita ba, amma ta ki amincewa da maganar Inna Mai Fura, inda ta ce to ya za ta yi kenan, ta zauna a ci gaba da zaginta a ƙauyen nan da yadda ake canfa ta cewar 'yar aljani ce, ba mijin aure, ba saurayi, ba abokin wasa, ba abokin hira, babu komai. Ba zai yiwu a ce ta yi ta rayuwa a haka kuma sun yi ta rayuwa su biyu kacal ba. Tabbas tana son yi wa Dida canjin rayuwa, don haka ba zai yiwu ta bar ta a ƙauyen nan ba. A tunaninta in sun dace suna zuwa za ta iya samun gida kamar na Tabawa, sannan kuma ta bar aikin nan. Tana son wa Dida komai da komai. Haka zalika ba ta buƙatar abin da zai taɓa ta, kuma ba su da hanyar barin garin wannan ƙauyen sai ta hanyar Tabawa. A halin yanzu Dida na aji biyu a secondary school. Duk wahala, duk wuya, duk ƙishin ruwa da yunwa baya hana ta zuwa makaranta. Ita dai burinta karatun nan ne, karatu ne irin na ƙauye, ba laifi ta san abubuwa da dama, don haka tana ƙoƙarin zuwa karatun allo. Daga ƙarshe aka ce ta yi girma, aka kore ta, ta daina zuwa. Ta haƙura a dole. Kullum Tabawa tana zuwa mata da magana sai sun yi faɗa da kakarta, inda za ta zo ta zage ta, ta yi mata gori wai don menene, ita kuma wajen ta yi zuciya ta je, amma har yau ɗin ba ta yi nasara ba. Wannan shine takaitaccen ƙasaitaccen tarihin Dida da ƙauyensu, wadda kuma yanzu ne za mu shiga cikin labarin ɗungurungum. Wannan fa sharan fage ne. To mun dawo labarinmu. A gefe guda, bayan Dida ta gama kukanta a ƙarƙashin gadon da take dab da magariba ta koma gida, bata kula Inna ba, haka zalika Inna ma bata kula ta ba. Alamar suna fushi da juna ne. Bayan isha'i Dida ko abinci bata iya ci ba ta kwanta. Abin da ya damu Inna Mai Fura kenan, ta kasa bacci. Ta samu Dida a ɗaki, shekar kukanta da ta ji ne tabbatar mata da idon ta biyu. Inna kuwa har yanzu ta dube ta kuka take yi. Dida, Inna ta kira sunanta, "Ki haƙuri, ki haƙuri, na san ban kyauta miki ba, na san ba ni da kirki, ina son kai ki aikatau birni ne, ki haƙuri, kar ki ɓata ranki, insha Allahu daga yau ba zan sake miki maganar zuwa birni ba, shikenan, na zamo mai son kaina ne." Ta sa kuka. "Dida, so nake ki rabu da ƙauyen nan ko ta halin ƙaƙa. Ganin irin ƙwazonki da ƙoƙarinki da irin yadda kike so ki yi ilimi da duk wasu bincikenki da duk abubuwa na burinki da amsoshin tambayoyinki babu su a ƙauyen nan. Maganin matsalarki tana birni, Dida, ba ƙauye ba. Burina ne na ga kin bar ƙauyen nan kin yi karatu. Na yi miki masifa ne domin na gani da gori domin ki bar wannan ƙauye ki canza ra'ayinki, amma kin ki. Shin Dida, idan na mutu ya kike tunani rayuwarki a ƙauyen nan?" Dida da take kwance tana kuka tun da Inna ta fara magana, a lokacin ne ta yi saurin juyowa ta rungume kakarta ta ƙara fashewa da matsanancin kuka. "Ki haƙuri Inna, na yi miki mummunan fassara ne, ban fahimci manufarki ba ne. Inna, yanzu da kika yi min maganan mutuwa ne hankali na ya ƙara tashi, na fahimce ki. Ki haƙuri Inna, wani irin tsoro ne ya shige ni, halaɗin ma za ki riga ni mutuwa ko ni na riga ki mutuwa. Idan na mutu ke ma za ki iya zama ke ɗaya ne? Inna, ke ce komai nawa a rayuwa, ke ce komai nawa. Allah ina tare da ke, Allah na tare da mu, zai mana maganin halin da muke ciki. Tafiyar mu birni in shine mafi alkhairi, Allah ya tabbatar mana. Ki ce wa Tabawa na amince, za mu tafi, za mu bi ta." Na Mai Fura ta rungume Dida cikin tsananin farin ciki tana faɗin, "Allah ya miki albarka." Kwarai Dida ta ji daɗi ganin Inna na cikin farin ciki. A wannan dare ko kwana ta cikin tunani da zulumi, yayin da Inna ta yi kwanan farin ciki. To farko kenan, mu je zuwa littafi na biyu a cikin birni domin jin tafiyarsu. To alhamdulillah, duka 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 a madadin Sa'adatu Waziri Gombe, ni mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe nake cewa na gode wa Allah da ya bani iko da dama na zo wannan gaba, kuma a nan zan huta cikin littafi na ɗaya. Sai a yi min haƙuri da uzuri mu garzaya zuwa littafi na biyu don jin yadda za ta kasance. Wannan shine ƙarshen na ɗaya. Ya rayuwarsu zai kasance a birni? Za a tafi birnin ko ba za a tafi ba? To ta amince ai. To mu je zuwa kawai, na bar ku lafiya.